Bari ba misali yanzu da matan aure. Duk yanzu muna cikin gida ne, wannan ba gida muke ciki ba? Gida ne, masallaci ne muke ciki ko? Masa abin da yasa ni kira shi kamar da gida, masallaci ne ko? Now, wannan masallaci kafin a gina shi mu zo wannan level din, sai da aka kira engineer suka zo suka samu plan. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka kawai aka zo aka ɗora block aka yi? Haka ne? Kafin a yi sai da aka gida wanda ya iya design tukunna. Ya zo ya duba, wurin ga asalin filin. Haka ne ko? Ga asalin filin. Zai ɗauki mutane, zai yi masallaci faɗin shi kaza, tsayin shi kaza, kaza, kaza zai ɗauka. Don kada shiga hakkin wasu. Haka ne ko? Aka nemo masu tono, aka yanda za a gyara. Aka sa ƙasa, aka sa leda saboda sanyi kar ya keta. Duk wayannan abubuwa aka yi aka gyara. Idan aka yi, sai bayan wanda ya tono su inda suka iya kenan, sai da aka nemo wanda ya iya kuma ya zo. Masu window da suka yi window daban ne, ba mutum ɗaya ba ne. Wanda suka yi POP nan daban ne. Wanda aka siyo fanka wurin su daban ne. Haka ne? Masu kafet da kafet daban ne. Ba mutum ɗaya ba ne ko? Now, idan aka zo yanzu da aka yi, aka nemo NEPA suka zo suka sa wuta. Aka je wurin masu sayar da wuta aka siya bulb ɗin aka yi wayewa. To haka rayuwar ƴa mace da aure yake. Muna ganewa? Haka rayuwar ƴa mace da aure yake. Lokacin da kike kin kare kanki tun daga farko, iyayenki Allah ya taimake ki idan iyaye na gari ne, sun miki goyo na gari, an samu miji na gari, an fara. Idan aka zo mu'amalan aure, kin san an zo mu'amalan aure za a zo ne a yi addu'a. Haka ne ko? Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, domin ya gaya mana shedan yana bibiyan maniyin ɗa namiji. Haka ne? Yana bibiya. Sai aka zo, baki zo kwanciya haka ba, sai kika tuna faɗin manzo sallallahu alaihi, baki zo haka ba, sai da kika san meye aure. Haka ne? Addu'an da za a yi a kwance, addu'an da za a yi a gida, addu'an da za a yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba sai da ya koya mana azkarai tas, dan ya kare mu daga sharri, masu sharri. Kina gina rayuwanki. Haka ne ko? Ana gina rayuwanki. Sai aka gaya miki wane ne ɗa namiji, shine muka dawo farkon ayar da Allah ke cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, sai gaya mana bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mutane are different. They can never be the same. Yau duk yadda muka kai, yau akwai Sarkin Bauchi, akwai matan Sarkin Bauchi, akwai 'ya'yan Sarkin Bauchi. Ba kya 'yar sarauta, ba kya 'yar sarauta. Ko haka kawai za mu je mu ce mu ma yaran sarki ne? Eh, ba kya 'yar sarauta, ba kya 'yar sarauta. Haka ne ko? Akwai wani yana kasuwa na sai da nama ne, wani yana aikin gwamnati ne, wani yana shara ne. Haka ne? Waɗannan su ne muka taru, Allah subhanahu wataala ya sa mu a doron ƙasar nan don mu yi mu'amala tare. Haka ne ko ba haka ba ne? So idan mijinki police ne, mijin wata ɗan kasuwa ne, bayan da zaki ki ɗauko ɗan kasuwa, wannan ɗan kasuwan ko police ɗin shine mai daraja a gabanki. Ko ba haka ba ne? Shi kika sani. Aljannan kike nema, ta wa kike nema? Ta wannan kike nema. So kin san darajar shi. So wannan fili kin san darajar ta kenan. Haka ne? Kin fara gini, kina murna. Haka ne ko? Lokacin da kika ɗau ciki, idan kin kama hanyar da ya dace, kin san cewa kin ɗauki ciki ne da daraja da kima. Kin yi addu'a saboda ya zama kariya. Kin kawo kayan aiki kin ajiye a nan gurin, su window, su waye an ajiye a nan gurin. Da aka tara su a nan aka ajiye, za ki bari babu mai gadi? Sai ki bar su ko kin tara nan ki bar ƙofar nan duk a buɗe kawai ki tafi? Haka ne zai yiwu? Idan aka ɗauke su, an ɗauke su. You have to protect yourself. So za ki aure miji ne wanda zai protecting ɗinki. Ba ballagaza za ki aura ba. Tunda Annabi ya gaya mana formulan auren. Kin je an aure ki, kin yi, za a aure da ke na kawai kin tashi a matsayin ki na ya mace kawai don za a aure da ke, za ki je aure a matsayin ki na ya mace, kina so ki zama salihan mace, za a aure da ke kawai Qur'ani kawai a kanki shikenan, kina da hadda yake tafi aure? Zai yiwu? Don kina da Qur'ani ba za a sake ki a gidan aure ba? Eh? Are you just qualified to be a woman, a mu'minat, just like that kawai don an kai ki kawai da ke da Qur'ani zai yiwu? Baki iya kwalliya ba. Kitson ki baya fita, gashin ki barkatai, haƙoran ki ba kyan gani. Shara wannan, my dear, baki iya magana ba. Shara wannan baki iya ba, girki baki iya ba. Ba kya mutunta mutane, ba kya daraja su, iyayenki ba ki daraja su ba, balle iyayen wani. Kina daga cikin matan nan wanda ai magana ki ce mama, a maman shi hawan jini da ulcer, mama da baba ko? Kina cikin irin wayannan matan. Kuma kina so ki zauna lafiya. Ai duk yanda kika zo a in aka zo yau, ya ga can majina a hancin ki yau. Kina ta susa kwarkwata a kai, kafa duk fasau, ya shiga ɗaki kina haila ko ina wari, ƙarƙashin gado datti, ba tsafta. Dan Allah idan ya kalle ki wani murna zai yi? Zai yi farin ciki da kanki? To shine the same thing. Rayuwa tsarin ta ake yi. Duk yadda kika ga an ce miki yau akwai ilimi ki koya. Duk yadda kika ga aka ce akwai ilimi don ki faranta wa mijinki, wallahi ki koya. Yau gashi nan mun zo cikin wata masifa.
Ana nema a kau da mata daga son Allah da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi. Na faɗa, na sake na faɗa, wallahi ba wata matan da ta isa ta kare mana mutuncin idan ba kin riƙe Allah da manzo sallallahu, ba ita, ba ta nan. Wallahi ba ta nan, ba a yi ta ba. Wallahi ba a yi ta ba. Duk ilimin da take ji take, na rantse muku da Allah, wallahi ba a yi ta ba. Ta faɗa duk abin da za ta faɗa, in dai mun san Allah, mun sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu, wallahi ba a yi ta ba. Tunda mun ga a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ake soyayya, mun ga a gidan sahabbai, mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku shine wanda ya fi alkhairi, mafi alkhairin shine wanda yake yi wa iyalinsa alkhairi. Yace shine mafi alkhairi. A na za mu koya kenan a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba ne? A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu koya. Yau idan kika zo, idan har baki iya kaskantar da kanki ba, an yi wani labarin nan da ake yi na wata mata da aka ce ta je ta ɗebo nonon zaki, nonon zaki ne ko nonon zakanya ko mace ko, ta je, wai ta je wurin boka, ashe bokan irin masu hikiman nan ne, bauna ne ko bauna ne ko mene, ta je wurin bauna, wata je ta nemo nonon bauna ta kawo. Ta je, ku duba, baunan nan za ta je, ta je tana ta yi a hankali hankali, ta wurga nama, ta koma baya, ta yi waye waye, har bauna ya saba da ita. Duk masifan bauna sai da ya saba kuma a jeji. Yau ta je, tun tana jefa da nisa, ta gudu, ta jefa da nisa, har ya fara ganin ta, ya gane ta, ita ne wannan mai kawo masa naman. Tana zuwa, tana zuwa, tana zuwa, tana zuwa, har ta fara shafa bauna, ta ba shi nama ta tafi. Rana ɗaya ta yi, rana ɗaya ta yi, rana ɗaya ta yi, good. Tana shafa shi, tana shafa shi, sai can ta ɗebi nono, bai ma san ta an ɗiba ba, ta tafi. Boka ya ce mata, ashe da ina kika ta gaya masa, ya kika yi ta gaya masa, ashe idan kina da wannan formula za ki iya kama mijinki. Idan yau boka zai ce miki je kabari da daddare, da tsoron mata, ki je kabari da daddare, da daddare, kabari ba, kabari ba, ki je kabari da daddare, ki je ki ciro likafani ki kawo, ko ki je ki ciro idon mutum ki kawo, ki je ki ciro wa, ashe wane ne ɗa namiji da zai gagare ki? Waye shi? Ku gaya mun waye shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce yana jin mamakin mace wanda take da raunin hankali a ce ta supersede ɗa namiji, ya ce yana jin mamaki. That's a woman for you. Ai ayan Allah ce litaskunu ilaiha, a samu nutsuwa da wannan macen. So yau wace mata ta so ta miki wani dabara, ta gaya miki wani magana da ba shine ba. A samu fita tsirara, mu fito social media muna shirme. Da ƴaƴanmu, kamulallun ƴaƴanmu suna fitowa social network ne? Suna fitowa TikTok su yi tsirara? Suna yi lokacin da cikakken kunyansu. Yanzu gashi nan da aka bi da mu. So ba namijin da zai fi karfinki idan aka yi wannan na ɓaunan, aka samu aka succeeding, wallahi ba namijin da zai fi karfinki. Wannan da ke a hankali, yau kin yi wannan luggan bai yi ba, gobe ki canza wata. Kina yi, kina tsara hakkin Allah, matuƙar kina tsara hakkin Allah, kina roƙon Allah ya dafa mishi, shi ma mutum ne kaman ki, kuma Allah shine muqallibul qulub, mai juya zukata. Idan kika yarda da Allah zai miki, wallahi billahi Allah zai miki. Mun yarda? Mun gane wannan? Allah zai mana, amma ba mu yarda Allah zai mana ba ne. Muna neman yar shaf shaf na halaka. Wanne ne yar shaf shaf na halaka? Boka yana zaune ciki falkashi, ciki falkashi. Wataƙila ma in dai baki bi boka kin yi shirka ba, kin fi shi kusanci da Ubangiji. Matukar baki shirka ba, wallahi kin fi shi kusanci da Ubangiji. Kin fi shi kusanci da Ubangiji. Ƙazami irinsa, ƙazami. To gaskiya ba a yin aure a rana ɗaya, sai an mata tanadi. Duk ko ina kika je, har gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku je ku gani. A je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kusa gidan Annabi sallallahu, a je a gani. Da ta je, lokacin da aka je, ya san inda ya yi aure, ya aure Nana Aisha, gida ne mai nagarta, gidan abokinsa ne, ko gidan abokinsa ne. Haka ne, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril shi ya zo ya nuna masa hoton Nana Aisha. Kankanuwan yarinya ne, shekaranta nawa? Shekaranta 6. A gaya muku baiwan da Allah ya yi wa mata. Shekaranta 6 aka ɗaura mata aure. Ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 9. Ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara nawa? 9. Shekara 9. Shekara 9 kacal take da shi. Haka ne, 9 years kawai ta zauna da Annabi fa, amma cikin jerin gwanan masu kawo hadisai masu yawa tana da ciki. Tana ciki. Yau idan za mu yi koyi daga cikin likitocin mata, daga wurinta za mu yi koyi. Haka ta zauna a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koya. Wannan ya gaya miki ba wawuyan mace. Ba wawuyan mace. In kika ce za ki koya, za ki, za ki. Amma for how long? Kina so ki zama salihan mace, sai kin ɗauko root ɗin salihan mace.
Kina practicing, kina sani yau in an ce kaza ga abu mai kyau da zai amfana da ke, kin ɗauka, kin rubuta, kin yi practicing ɗin shi. Gobe ma kin yi practicing ɗin shi. Ba wai kawai an zo nan mun zo mun taru ko ana cewa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kawai mun zo mun fara shikenan ki zo ki tashi. A'a, kika zamanto mai kame harshe, kika zamanto mai haƙuri, kika zamanto mai yafiya. Haka ne? Kika zamanto mai sadaka, kika zamanto mai kyauta, kika zamanto mai sanya sutura na gari, kika zamanto mai kare mutuncin ki, kare mutuncin iyayenki, kare mutuncin gidanku. Kika zo kika yi aure, kina kare mutuncin mijinki. Ba kya so yadda kike gani shine sarkin zuciyanki. Haka ne? Shi.